أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu cikin wani littafi na Muqarrar Tauhid wal Fiqh, daidai yadda mala yake cewa: kam maratibuddin, nawa ne maratib, abinda addini wato ya jeru a kai? Jawabin amsa: maratibuddin talata. Addini ya jeru akan abubuwa guda uku, yana kan abubuwa guda uku. Na farko, al-islam, shine musulunci. Musulunci addini ne. Sa'annan bayan musulunci sai al'iman, mutum ya kasance ya wato ainihin imani, ya wato ainihin kaɗaita Allah. Na uku, al-ihsan, mutum ya kasance yana wato kyautatawa, wato kyautata aiki, yinsa bisa sani, yinsa bisa wato yadda ya dace, ya daidaita, ya yi sa gwargwadon iko, gwargwadon hali, gwargwadon iliminsa. Kar ya yi abin da ke wajen iliminsa, kar kuma ya yi abin da zai wato ainihin zamo masa wato kamar ukuba ko bala'i. Ya yi abin da zai samu lada, ya yi abin da yake cikin shari'a, kar ya yi wajen shari'a. Kamar yadda ya zo cikin hadisi cewa laisa alaihi amruna, man amila amalan laisa alaihi amruna ma laisa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata wani aiki wadda babu al'amarinmu, babu umarninmu cikinsa, fa huwa raddun, an mayar masa. Saboda haka duk wanda ya aikata wani aikin da babu cikin wato ainihin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi sa ne bisa jahilci ko bisa wato ƙagaggiyar bid'a da ya yi, babu lada ciki. Saboda haka mutum ya riƙa kwaikwayon sunnar ma'aiki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abinda Qur'ani da hadisi da ijma'in malamai suka tabbata kuma suka tabbatar ana yi, shi mutum zai yi sai ya samu lada. Amma wanda ya yi wajen wannan, to bai yi bisa ihsani ba kenan, ya yi bid'a. Allah ya sauke, Allah kuma ya mana muwafaka, ya sa mu dace, ya jikan magabatan mu, ya ƙara mana wato ainihin haƙuri da juriya akan ibada da imani, ya kuma sa mu dace, ya wato mana wato ainihin albarka a cikin rayuwarmu. Amin.